ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna sha goma ko? Goma, 11. A yau muna 11 ga watan Rabi'un al'awwal, wata na uku daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassul wal Wasila, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Malam ya ce, fa idza lam yakun as-sahaba ka Umar ibn al-Khattab wa ghayrihi fi hayatihi sallallahu alaihi wa sallam wa ba'da mautihi yaqsimuna bi dhatihi, bal innama kanu yatawassaluna bi ta'atihi أو بشفاعته، فكيف يقال في دعاء المخلوقين الغائبين والموتى وسؤالهم من الأنبياء والملائكة وغيرهم؟ وقد قال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا، أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Malam ya ce, wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, ya ce fa idza lam yakun as-sahaba, fa idza lam yakun as-sahaba, idan dai har sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su kasance ba, sahabbai ka Umara, kamar irin Umar ibn al-Khattabi, khalifar manzon Allah na biyu cikin khalifohin manzon Allah, khalifa na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tsarin waɗanda Annabi ya ma shaida da aljanna, ya musu bishara da aljanna, shine na biyu, Umar ibn al-Khattab. To idan sahabban Annabi, musamman irin su Umar ibn al-Khattabi, waɗanda suke da daraja, daraja ta kusa-kusa ƙwarai, daraja mafi ɗaukaka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ghairihi, da wanin shi, wani wanda ba shi Umar ibn al-Khattab ɗin ba, daga cikin sauran sahabbai irin su Abubakar, irin su Usmanu, irin su Ali, irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, ga sunan dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kima, masu daraja. To idan ya kasance irin waɗannan sahabbai ba su kasance fi hayatihi, a rayuwar Annabi ba, sadda yana raye tare da su, wa ba'da mautihi, da kuma bayan mutuwar shi, sadda Annabi yana raye tare da su da bayan ya mutu, ba su kasance ya na bi zatihi, suna rantsuwa da zatin Annabi ba. Ba su rantsuwa da Annabi. Duk sahabban Annabi, babu sahabi guda wanda ka rantsuwa da Annabi, su rantse da zatin Annabi. Bal innama kanu yatawassaluna bi ta'ati. A'a, sun kasance ko tawassuli za su yi, sai dai su yi tawassuli da ɗa'ad da suka yi ma Annabi. Bambanci akwai babba tsakanin ka rantse da Annabi da ka yi tawassuli da Annabi, amma dai kowanensu abin hanawa ne. Sai dai tawassuli da Annabi ya kasance ta hanyar ɗa'a shi. Allah don ɗa'ad da nika yi ma annabinka, ba Allah don annabinka ba. Kila kun fahimci bambancinsu. Allah don ɗa'ata da nika yi ma annabinka, ba Allah don annabinka ba. Kaga ba da zatin na Annabi ba. In ka ce Allah don ɗa'ad da nika yi ma annabinka, wannan ɗa'a aikin ka ta. Kuma aikin ƙwarai yana cikin kashe-kashen tawassuli guda uku waɗanda duk ittifaƙin malaman sunna an yarda da shi. An yarda da ka yi tawassuli da aikinka na ƙwarai. Shi yasa kullum akan ba da misali da ashabul ghari su uku, waɗanda sun ka shiga cikin kogon dutse ya ruhe su, kowannensu ya yi tawassuli da aiki ne na ƙwarai, kuma Allah ya musu maida. To sahabbai suna yin tawassuli da Annabi, amma ba da zatin shi annabin ba, sai dai da ɗa'ad da suka yi ma Annabi. Kun ga akwai bambanci tsakanin Allah don annabinka da ko da cewa kuma Allah don ɗa'ad da nika yi ma annabin. Aw bi shafa'atihi, ko kuma da ceton Annabi, wato ma'ana su nemi Annabi ceto, su neme shi ya yi musu addu'a, kamar yadda hadisul a'ama, wanda wannan makahon ya yi tawassuli da ceton Annabi, ya nemi Annabi ya mai addu'a don ganin shi ya dawo. Kuma Annabi ya mai addu'a, kuma ya aza shi ga addu'ar da zai yi, sai sun ka shab'anta ma juna, sai ya kasance Allah ya karɓi addu'a Annabi, ya karɓi addu'ar wannan bawan Allah makaho, sai Allah mai da mai ganin shi. Haka kuma akwai ceton Annabi na ranar alkiyama, a shafa'atul uzma, Wadda wannan duk mutane gaba ɗaya ne za su nemi ceton annabi. Bayan sun nemi ceton dukkan annabawa, kowane ya kasa, ya ce abu ya yi ƙarfi ne. Sun nema ga Annabi Adamu abu na farko, ya tura sauran Annabi Ibrahim. Sun ka nema ga dukkan ulul azmi minar rusuli, Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, ya tura sauran annabi Nuhu, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, duk sun nemi wannan ceton gare su. Amma kowanensu ya kauce, ya gwada cewa yana da uzuri, Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai yi wani hushin da ya kai gare shi ba. Don haka ga abin da a uzuri ne, shi yanzu ta kai ne ya kai, ta kai ne ya kai. Kowane sai ya tura shi ga wani annabi na baya gare shi, har a game ulul azmi ɗin ga duka, kowa wurin ya yi ƙarfi ne. Sai sun zo wurin annabi, kaga mi za su taya wurin annabi? Ceto annabi za su nema. Su zo su nemi ceto ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi hisabi, Allah ya zo ya yi hisabi don kowa ya san matsayi ne. Sannan Allah ya zo ya yi hisabi bayan an iyakace mai waɗanda zai tafi ya shigar da su aljanna. Shi ma ba ceton zai nema da zuwa ta wurin annabi ba, sai Allah da zuwa na wurin Allah ba, sai Allah ya mai izini da zuwa ne ya ga Allah, kamar yadda muka karanto baya. In ya ga Allah ya ce sai in haɗe ina mai sujuda. Idan ni ga Allah, annabi ya ce sai in haɗe ina mai sujuda. In na yi sujuda, Allah ya buɗa mini ƙohohi na yabon Allah waɗanda ni kaina yanzu ban san su ba. Allah ne zai sanar da ni ga abin da zan ce ma Allah, ga abin da zan ce ma Allah, yabon da zan yi ma Allah ni ma ban san shi ba a yanzu, sai can. Ya yabi Allah, ya yabi Allah, sai Allah ce ɗauko kanka, irfa ra'asaka, wasaltu wuta, washfa'tu shaffa, wa qultu isma. Ɗauko kanka, roƙi abin da kaka so a baka, ka yi magana za a saurara maka, za a karɓa ma, ka nemi ceto za a baka ceto. Sannan annabi ya nemi ceto ga al'ummar shi, sai Allah ya iyakace mai wani adadin jama'a waɗanda zai ce je ka shigar da su aljanna, sai in shigar da su aljanna. Su ko hisabi ba za a tsaya musu ba. Suna Allah ya zo ya yi hisabi, masu aljanna su tafi aljanna, masu wuta su tafi wuta. To wanga tawassuli duk kowa da kowa ne, duk mutane gaba ɗaya, min al-awwalina wal akhirina, duk za su yi wanga tawassuli da annabi ta hanyar neman wannan ceto, ita aka ce ma ash-shafa'atul uzma. To tawassulin da suka yi, suna tawassuli da da'a ga annabi, Allah don da'a ta da nake ma annabi, ko kuma su yi tawassuli da neman ceton annabi, kamar yadda makaho ya nemi ceto ga annabi ya yi mai addu'a idon shi ya buɗe. Fa kaifa yuqalu fi du'a'il makhluqina al-ghaibina wal mauta wa su'alihim min al-anbiya'i wal mala'ikati wa ghairi. Malace to ya za a ce game da yin addu'a ana kiran talikai? Ashe me za ka ce game da kiran talikai? Wani taliki ne za a kira al Shehu Usmanu, Abdulkadir Jailani, Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu wa ɗan Abdullahi ya da manzo Allah. Fa kaifa yuqalu fi du'a'il makhluqina, ya za a ce game da kiran talikai, kiransu kira na ibada, alga'ibina kuma waɗanda agga'ibai ba su wurin ka kira su, Kamar yadda 'yan bid'a suke kiran shehu, wasu kira Ahmadu Tijjani, wasu kira Abdul Qadir Jailani. Wal mauta, da matattu. Ya za ka ce game da kiran matattu kenan? Ka san Shehu Usmanu ya mutu kuma ka zo kana kiran shi. Ka san manzon Allah ya mutu kuma ka zo kana kiran shi. Annabawa duka sun mutu ka zo kana kiransu. Shehunnai, waliyai, salihai waɗanda sun ka mutu ka zo kana kiransu. Wasu alihim, da kuma roƙonsu buƙata. Ka roƙi buƙata wajen wani taliki wanda yake ga'ibi ko wanda yake matacce, kuma ka zo kana kira ne kana neman buƙata gare shi. Min al'anbiya'i wal mala'ikati wa ghairihim, tunda bisa ga annabawa akwai masu kiran annabawan Allah, wasu kira Annabi Isa, wasu kira Annabi Ibrahim, waɗanga su kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dai sauran annabawa. Wal mala'ika, kuma da mala'iku, wasu suna kiran mala'iku, Jibril, Mika'il, Israfil, wa ghairihim, da sauransu. To jama'a, abinda malam yake so a gane, in dai har su sahabban Annabi sun kasance manya-manyan su da kowansu cikin sahabban Annabi irin su Umar bin Khattab da sauransu, sun kasance a lokacin da Annabi yana raye sallallahu alaihi wasallama da kuma bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su rantsuwa da zatin shi, ba su rantsuwa da shi. A'a, hatta da tawassuli sun kasance suna tawassuli ne ba da zatin shi ba. Ba su rantsuwa da Annabi zatin shi, kuma ba su tawassuli da zatin Annabi. In suna tawassuli da mi? Suna tawassuli da da'ad da suka yi ma Annabi. Suna tawassuli da neman ceton Annabi, neman addu'ar shi. To in har waɗancan sahabbai sun kasance haka, to yanzu me za ka ce ga waɗanda suke kiran wasu taliƙai kuma ga ibbai, wasu ma matattu, kuma suna roƙon buƙata daga gare su, daga cikin annabawa da mala'iku da sauran mutanen kirki? Me za ka ce game da irinsu? Wa qad qala ta'ala, gashi ko Allah Maɗaukaki ya ce, qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Kace ku kira waɗannan da kuke riyawa min dunihi, waɗanda ba Allah ba, ku kira su. Ba kuna ganin akwai wani wanda ya kamata ku kira, wanda kuna mai kira irin da kuka yi kiran da kuka yi ma Allah, kuma kuna ganin ya dace gare shi abinda Allah ka iyawa shi ma yana iyawa, to ku kira su. Wannan Allah ne musu bakan magana ne. In ka hana yaro abu, ba na hana haka, to ta kai, ba dai an hana ka ba, je kai. Bakar magana kenan. To nan bakar magana Allah kai musu. An dai sha kiran ku, ba a kiran kowa sai Allah, ba a kiran kowa sai Allah. Ayoyi sun yawa cikin Alkur'ani, ba a kiran kowa sai Allah. To kun ki bari, to ku kira su. Waɗannan da kuka riya waɗanda ba Allah ba, cewa kiran suna da amfani, to ku kira su. Shehun da kun ce ana kira, an ce ba a kiran shehu, kun ce kira ne yana da amfani, yana iya taka wata rawa, ku kira shi. Tijjanin da kuke kira, kun ce kiran shi na da amfani, ku kira shi. Abdulkadirin da kuke kira, kun ce kiran shi na da amfani, ku kira shi. Muhammadu Bello, Abdullahi, sauran mutanen kirki, tun daga annabawa har wali har salihai har mala'iku, duk kun ce kiran suna da amfani, to ku kira su. Ba dai an gwada muku kiran su bai da amfani ba, to ku kira su. Amma ku sani kiran da kuka yi musu aikin banza na, fala yamlikuna kashfa durri an, don ba su yaye muku cuta. In dai wata cuta ta same ku, Wadda kuka son ku kira su don su yaye muku wannan cuta, Allah ce to ba su yawa. Ciwon kai, in Allah ya jarabe ka da shi, duk wanda za ka kira ba Allah ba mai iya kuran yi maka shi. Ciwon yatsa, ciwon haure, wata musiba ga dukiyarka, wata musiba ga iyalanka, wata musiba ga rayuwarka, babu wanda ka iya kuranye maka ita in ba Allah ba. Duk waɗanga in ka shekara kiransu aikin banza kake. Ba wai su aikin banza ba, kamar wai kahin shi jahili fa bai iya fahimtar magana. An ce duk waɗanda kiransu aikin banza na, ba su a aikin banza ba. In ma haka za ka ce, je ka ce, amma dai ba haka an ka ce ba. Ba su a aikin banza ba, kiran da ya kai musu a aikin banza. Don muna ba da misali da cewa ba a rantsuwa da wani Allah, kuma ba a tawassuli da zatin wani makhaluki. Makhalukin nan babba ne mai daraja ko mara daraja, komi girman shi, komi ƙanƙancin shi. Na ba da misali, in ana cewa mahi girma wa za a kawo? Manzo Allah ko? In za a ba da misali da abin da ya fi kowa ƙasƙanci komi lalacewa, mi za a ba da misali da shi? Bola. Wada ba a tawassuli da manzon Allah kamar yadda ba a tawassuli da bola, kuma ba a rantsuwa da bola, haka ba a rantsuwa da manzon Allah. Ni jahilai sun kace, sai sun kai na ce annabi bola na ko na kwatanta shi da bola. Ga inda magana ta mai da gaba, su kuma da gangan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, dama ƴan uwan Yahudawa ne. Duk inda kai magana sai sun ɗauke ta daga nan sun juya ta yadda suka so. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Kuma ɗan bid'a in bai haka nan ba, ai bai cika ɗan bid'a ba. Ɗan bid'a sai ya koma ba Yahude sannan ya cika ɗan bid'a. Duk bid'an na da sauƙi, amma sai sun koma Yahudawa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, aikin Yahudu ne, kuma shi na suka yi. Sun san ba haka aka nufi ba, amma da gangan don biyan buƙatar su, don cin mutuncin wanda aka son a ci mutunci ne. Don haka ɗai sun ka juyar da magana sun ka mai da ita haka, amma wallahi sun san duk ba haka aka nufi ba. Misali ne kawai an ka ba da cewa shi janibin Allah shi kaɗai yake. Duk abin da ya shafi Allah shi ɗaya sha ba, ba a haɗa shi, ba a kwatanta shi da kowa. Aka ce ba a rantsuwa da wani Allah, komi girman wannan taliki, inda taliki ne, to ba a rantsuwa da shi. In ko ya kai darajar manzannin Allah ko mala'ikun Allah, ko cikin manzanni, ko da a ce ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu, ko da shi ne, ba a rantsuwa da shi, kuma ba a tawassuli da zatin shi. Kamar yadda ba a tawassuli da ƙasƙastattun abubuwa lalatattun da ba su da daraja, irin su kafurai, irin su Fir'auna, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahabi, irin sauran kafurai, da abubuwa na halittu waɗanda ba su da daraja, ƙasƙastattun abubuwa irin ƙazamtoci, duk ba talikan Allah ba ne. Kamar misalin bola. Bola dai kowa san wuri ne ƙasƙantacce, wanda ba ka iya haɗa bola da Ka'aba. Ka'aba ɗakin Allah na maɗaukaki, wanda duk cikin duniya babu wani ɗaki na Allah wanda ya kai gare shi, kai shine ashraful biqa. Wurare dai inda aka cewa wuri na da daraja babu kamar Ka'aba. Amma Allah bai yarda a bauta mata ba kowane irin nau'i na bauta. Fal ya'budu rabb hadzal baiti Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amma Allah sai ya ce a bauta ma ubangijin ɗakin nan. Ai ba don komi ba ya ce ubangijin ɗakin, duk sauran halittu ai Allah shine ubangijin su ko? To don ya gwada muka babu wani abu da adda daraja wanda aka bauta ma, sai an ka ce ubangijin ɗakin shi kai ne, duk da ɗaukaka ɗakin, duk da girman ɗakin, to ubangijin ɗakin za ku bauta ma. Wanda ya zo ya bauta ma Ka'aba bai da bambanci da wanda ya bauta ma bola. Bola halitta Allah ce, Ka'aba halitta Allah ce, Ka'aba halitta Allah ce maɗaukakiya mai daraja, bola halitta Allah ce ƙasƙastatta mara daraja. Amma da taliki mai daraja da wanda bai da daraja babu wanda ake bauta ma. Abinda aka so takwali ya gane ya kasa ganewa kenan, ya koma ta yana haya gaga yana hauka. Kuma haukan nan wallahi gaban za ta zama yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiru. Addinin Allah na suka so sa bakunan su su kashe, kuma bakinka bai kashe addinin Allah. An yi wanda ya hika bakin na tsiya, amma ya kashe addinin Allah? Bai kashe addinin Allah ba. Masu bakuna da suka sa bakunan su su kashe addinin Allah, kakanninka sun yi, sun yi, sun yi addinin Allah sun bar shi tama daren da ƙauye na nan, wanda ba su iya ba kai ma baka iyawa. Ka bar addinin Allah ka zauna ka lahiya. Ba wai addinin Allah zauna lahiya ko ka ki kwaso shi, addinin Allah zama lahiya zai yi. Amma kai ka bari ka huta ka zauna lahiya, shi yi maka zama alkhairi da ka ce za ka yi ƙoƙarin roshe addinin Allah, kashe addinin Allah, abin da baka iyawa ne. Yoshe wa laysa lima tabni yadullahi khadimun wa laysa li amrillahi in ja'a sarihun. Ai abin da hannun Allah ta gina waƙa ya rosa shi? Addinin Allah gina wata gina Allah ta, to Allah na gina ka ce kai za ka roshe inda babu rashin hankali. Ai duk abin da hannun Allah ta gina ba mai iya rosawa. To addinin Allah ginin Allah na, bari ne kakai ka zauna lafiya, rosa shi za kai baka cin nasara, wahala ɗaya za kai. Yanzu Allah ɗaya sun waɗanda ba su kwanawa, fitina ta kai musu inda ta kai musu, kuma akan karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah na, ba wani abu ba, ba zagin su aka yi ba, Ƙur'ani da hadisi na aka karantawa, a karanta littafan aƙida, shi yasa yau duk da kwana ya buwaye su. Wai su sai dai an biya musu buƙatar su. Akwai shirye-shiryen da suke yi cewa sai sun ƙona masallacin ga. Masallacin ga. Tunda ana karantar da hadisan manzon Allah sai sun ƙona shi. Amma coci inda aka cewa Allah uku ne, ba su da aƙida, ba su da hurucin komi game da ita, ba ta tsone musu ido ba. Amma nan da aka karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah, kuma a fassara daidai fassarar magabata, to shi ya tsone musu ido. Shi yasa suke da afurin cewa sun haɗi da bakunansu, sun ƙunsa a cikin zukatansu. Qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayya da gaba sun riga sun bayyana ga bakunansu. Ƙiyayya wadda a cikin zukatansu to ta bayyana ga bakunansu. To in wani abu ya bayyana na ƙiyayya ga baki, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da a can cikin zukatan ya yi girma. Ɗan kaɗan ne ya hito ga bakunansu. Me za ka ce inda za a buɗe ma zukatansu gani? To cewa aka yi ba a rantsuwa da kowane taliki. Da an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manya-manyansu irin su Umar ibn al-Khattabi da sauran sahabbai na annabi masu daraja sun kasance a lokacin rayuwar annabi da bayan mutuwar annabi ba su rantsuwa da zatin annabi, ba su rantsuwa da annabi. A'a, hatta da tawassuli Suna yin tawassuli ne ba da zatin annabi ba, da ɗa'a annabi suka yi. Allah don ɗa'ar da nika yi ma annabi ka, wannan daidai ne. In ka zo kana cewa Allah don imani na da annabinka, Allah don ɗa'ar da nika yi ma annabinka, Allah don biyayya ta ga annabinka, Allah ka yi min kaza, wannan daidai kake. Duk malaman duniya na musulunci ba mai musu wannan. To haka sahabbai suka kasance suna yi. Aw bi shafa'ati, ko kuma su yi tawassuli da neman ceton annabi, su neme shi addu'a, kamar yadda yawa da zai yawa daga cikin sahabbai sun yi, sun nemi ceton annabi ta neman addu'a ta, kuma wannan neman ceton za a yi shi ga annabi a ranar alkiyama kame a yi mutane hisabi, zai yi a shafa'atul uzma, za a neme ta gare shi. To in ya kasance haka, to malam ya ce fa kaifa yuqalu fi du'a'il makhluqina al-ghaibina wal mauta wa su'alihim. Me za ka ce game da kiran wasu taliƙai, kiran wasu halittu waɗanda ma ba su nan inda kake kiransu, waɗanda ma matattu ne, da kuma roƙonsu buƙata? A roƙi buƙata gare su. Taliƙan nan min al'anbiya'i, annabawa ne masu girma, wal mala'ika, ko mala'ikun Allah, wa ghairihin, da sauransu. Me za ka ce game da wannan? Mala ya ce wa ƙarƙala ta'ala, ga Allah ya faɗa ku, qul ud'u allazina za'amtum, ce ku kira, gaya masu, ce ku kira waɗannan da kuka riya, min dunihi, waɗanda ba Allah ba, cewa kiransu daidai yake da kira Allah, suna iya ayyukan da Allah ka yi, to ku kira su. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, amma ku san wahalar banza kuka yi kun kira su, don ba su iya kuranye muku cuta, cutar da ta same ku ba su iya yaye ta. Wala tahwila, ko kuma juya cutar nan. Babu wanda wata cuta za ta same ka, da babbar cuta da ƙarama, ya iya jaye maka wannan cutar in dai ba Allah na ba, ya ɗauke maka ita gaba ɗai, ko a'a ya ɗauke ta daga inda Allah ya aza ta cikin jikinka ya mai da ita wani wuri. In Allah ya azo maka ciwon yatsa, babu wanda ya isa ya ɗauke ciwo daga wannan yatsa zuwa ga yatsan da an makwabcin shi, ko yatsan wani hannu. In Allah ya sanya maka ciwon haure, ba wanda zai iya ɗauke ciwo daga wannan hauren daga ciwo zuwa ga wani haure daga cikin haurunka. Ko Allah ya sa maka ciwon hannu, ya ɗauke ciwon nan daga hannu zuwa ga ƙafa. Ko Allah ya sanya maka ciwon ciki, ya ɗauke ciwo daga cikin nan ya mai da shi ciwon kai. Ko Allah ya sanya maka ciwo kai Zaidu, amma kuma wancan da kaka kira Shehu Usmanu sai ya ɗauke ciwon nan daga Zaidu zuwa ga Amru. Tahawe bai iya ɗauke ciwon gaba ɗaya, amma yanzu ya canza mai wurin zama, ya ɗauke shi daga Zaidu zuwa ga Amru, ko daga Abubakar zuwa ga Umar. Shehu bai iyawa, Annabi bai iyawa, Tijjani bai iyawa, mala'ika Jibrilu bai iya, duk mala'iku ba su iya, duk annaba ba su iya, duk salihai da waliyai ba wanda ke iyawa. Ɗauki cuta daga wane zuwa ga wane, ko ɗauki cuta daga wani gari zuwa wani gari, ga wani gari can bala'in alloba ya sabka, yanzu shehu ya ɗauke wannan allobar da wannan gari zuwa ga wani gari, ko Tijjani ya ɗauke ta daga wannan garin zuwa ga wani gari, ko Abdulkadiri, ko manzon Allah, ko Annabi Isa, ko mala'iki Jibrilu, ba wanda zai ɗauki wannan cutar daga wannan garin da Allah ya saukar mai ita zuwa ga wani gari, ko daga wata ƙasa zuwa ga wata ƙasa, ko daga wani yanki zuwa ga wani yanki. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, ba su iya kuranye cuta da gare ku su ɗauke muku ita gaba ɗaya, kuma ko da juya ta daga wurinta ba su iyawa. Ɗan sauƙi a ce ba ka iya kuranye abu gaba ɗaya, amma a ce ka canza mai wurin zama, to shi Cuta ko da wurin zama ba mai iya canza mata, inda Allah ya aje ta nan za a barin ta, sai radda Allah ya ga dama ɗauke ta. To yau waɗanda a haka ina sun ka cancanci a kira su kuma? Allah ce to kuma sannan ku sani, ula'ikan ladina yad'una, waɗannan da mushrikai suke kira, waɗannan da 'yan bid'a suke kira, ko waɗannan da mutanen kirki ke kira, yartaguna ila rabbihimul wasila. In ka kira Isa, annabi Isa, shi Isa da ɗai ya kai menene zai aikata wanda zai kusantar da shi ga Allah? Azumi, sallah, sadaka, menene? Shi kullum cikin tunanin aikin da zai yi kusanta shi ga Allah ya. In ka kira Shehu Usmanu, shi ma Shehu Usmanu yabtagi ila rabbihil wasila. Shehu Usmanu bi ɗai ya kai ya samu abin da zai yi ya samu kusanta ga Allah da shi. Yayi sallah, yayi azumi, yayi jihadi, yayi karantarwa, yayi wa'azi, duk waɗanda yana su ne ibtigha alwasilati ila rabbi, don neman wasila zuwa ga Ubangiji. Kai kuma kana nan baka komi, iyaka ka ci tuwo ka koshi katon banza, ka ce Allah ka bani albarka shehu, shehu ka cece mu, wawan banza domin takwali. Shi shehu na kiran Allah, kai kana kiran shi. Shehu na neman kusanta ga Allah, kai kuma kana taƙarrubi da shi zuwa ga Allah. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Hujja ka ta zan irin hujjar Abu Jahali, hujjar mushrikai da ke bauta ma gumaka. Me yasa suke bauta mu? Su ce ba komi muka kiran su ba don su kusantar da mu ga Allah, su kusanta mu ga Allah, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. To shehu na neman shi ya kusanta ga Allah, kai kuma kana nan kana tawassuli da shi wai ya kusantar da kai ga Allah. Ka san iyakar dai takwalcewa, in ana neman marashin basira takwali da bai tace an kai gare ka an kai yaga. In dai game da matsalar addini da wallahi ɗin kake jaki da kai duk ɗaya kuke, kamar salil himari ya hamilu asfara. Ka kasa gane komi, ka karanta Qur'ani, ka ɗauki hadisai, ka ɗauki littafai, amma baka gane komi tun da hayyo baka san abin da a haƙƙin Allah da haƙƙin bayi ba. Baka iya bambanta Allah da icce. To ina ka ni a uhaninka zaman ka cewa kana karatu, tunda baka iya bambanta Allah da shehu ba, baka iya bambanta Allah da shehu ba, to ina amfaninka? Baka gane komi ba. Ɗan magana ɗan kaɗan wadda taka zuwa ta dabirte ka, ta rikice ka, ka ribiɗe, ka lalace, ka ƙwaƙwalwarka ta canza kamar ta buga. Kuma ɗan bayani ɗan kaɗan wanda ɗan yaro ƙarami na ya ya maka. Yanzu ga misali, ai kowa na iya kwance shayi. Cewa an ce yadda ba a tawassuli da bola, don bola wata halitta ta lalatatta, halitta Allah ta amma lalatatta wulaƙantata. Haka nan ba a tawassuli da zatin annabi, duk da zaman annabi maɗaukaki mahi ɗaukaka. An ba da misali da mahi ɗaukaka da mahi ƙasƙanci, amma kai ba gane ba. Yadda ba a tawassuli da annabi don a ce Allah don annabi, haka ba a cewa Allah don bola. Shi an ga ce maka annabi halitta ce mahi ɗaukaka cikin halittun Allah, bola ko halitta ce mahi ƙasƙanta cikin halittun Allah. Aka ce yadda ba a tawassuli da don me aka buƙata wai? Abinda aka buƙata a bar Allah shi kadai, shi na aka buƙata, ga a kawo kowa gehen shi, shi na aka buƙata. Kai ko kuma shi na kake faɗa da shi. Dole in dai an ce Allah sai an ce shehu, in an ce Allah sai an ce Tijjani. Kuma Allah ya yi faɗa da irin waɗannan abubuwa a cikin Alƙur'ani, ya yi ta faɗa. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azza qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Waɗanne na Allah ke magana a kansu mushrikai ne. Allah ce in an ka ce wa idza zukira Allah wahada, in an ambaci Allah shi kadai, aka ce la ilaha illallah, ba a bauta ma kowa sai Allah. Su fa lafazin la ilaha illallah din ba su wada da shi don ba su san shi ba ne.
Kalmar shahada lafzance dai a faɗe ta da baki ba su waɗa, amma ina fitina take? A ce a yi aiki da ma'anarta, nan fitina take, nan rikicin yake, nan jidalin yake. Tun da mushrikan harko hawa bisa ga waɗanga ko na yau, inda za a in an ka ce ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a kiran shehu sai Allah, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadiri, ba a kiran manzon Allah, ba a kiran annabawa, ba a kiran mala'iku, ba a bauta ma Ka'aba, ba a bauta ma duci, ba a bauta ma kabarin kowa. Me zai faru gare su? Ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su takura, zukatansu su takura, ransu ya ɓaci, kamar an aiko maka cewa babanka ya mutu, kamar an faɗa maka mahaifiyarka ta mutu. Yadda suke ji ga zukatansu sun takura, rai ya ɓaci, haka suke ji in an ce ba a kiran kowa in ba Allah ba. Kuma wanda a haka na wa za ka sallah? To don Allah, wa za ka sallah? Tunda dai in an ce Allah shi kaɗai aka kira, shi kaɗai aka neman ceto gare shi, shi da kaɗai aka neman agaji gare shi, faɗa ka kai, baƙin ciki ka kai, to don Allah, Allah ga kuma shi na zaka aza goshi ga ƙasa kai mai kabbara kai sujuda. Wa za ka wa sallar? Allah da kaka faɗa a ɗayan tashi kuma shi za ka yi wa sallah? Wanda bai san Allah yana sallah. Ya za ka yi ka gane zukatansu sun takura? Dubi huskokinsu. In an ce ba a kiran shehu sai Allah, dubi huskar mushriki yanzu kada ganin ta takure. Yadda huskar nan ta takure gicin gicin, to can zuciyar shi haka dage. Labarin zuciya a tambayi huska. In zuciya ta karɓi alkhairi, ta yi maraba da magana, huskar ka za ta nuna. In ko zuciyarka bata karɓi magana ba, kuma huskar ka za ta nuna zuciyarka bata karɓi magana ba, ranka ya ɓaci game da ita. Amma wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. In an ka ambaci waɗanda ba Allah ba, aka ce ai wa iya cewa ba a kiran shehu, shehu ana kira ne, kuma ana neman agaji gare shi, ana neman tsari, ana neman ceto gare shi, ana neman taimako gare shi, ana kira ne, ana mi gare shi. Idahum yastabshirun, sai kaga suna bishara, kai ai wani ɗin nan ya iya wa'azi, kai a kira mana mai wa'azin nan, shi ya iya wa'azi, shi abbai bacin waliyan Allah, shi ka cewa ana kiran waliyai, shi ya san darajar waliyai, ka ji mai wa'azi kam. Amma waɗancan bayan ɓaci ɓaci min suka yi, su ɓaci waliyan Allah. Idahum yastabshirun. Wagga ɗabi'a ta mushrikan harko ita ta kuke yi a yanzu. Wai dole dai sai an ɗauki haƙƙin Allah da sifa Allah an ba shehu, ko an ɗauki haƙƙin Allah sifa Allah an ba wani annabi ko wani mala'iki ko wata halitta daga cikin halitta. Wai ku dai a ce Allah ɗaya, wai shi a baƙin cikin ku, wai musa za a ce Allah ɗaya. Kamar lokacin da Allah zai yi ka, ya nemi shehu ya taimaka mai, shehu ya ko san da Allah ya yi ka. To yaushe wani shehu ya samu wani kaso daga cikin bautar da za ka yi ma Allah? Yaushe ya samu wata cancanta ta ka bauta mai irin bautar da ka yi ma Allah? Shehu bai san ma an yi ka ba. Mina na wani taliki ya cancanta a ce ɗayanta Allah ka yi ta faɗa, an ce ɗayanta Allah kana ta faɗa. Ha? Wallahi ko wa ma qadarullah haqqa qadari, waɗannan mutane ai ba su ba Allah darajar shi ba, ba su san Allah yadda ya kamata su san shi ba, ba su darajanta Allah yadda ya kamata su darajanta Allah ba, don ba su yadda su ɗayanta Allah da sifohin shi, su ɗayanta Allah da haƙoƙi ne na bauta mai shi kadai. Haƙƙin Allah na suka ɗauka suna ba wasu ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Ma'azu, ya Ma'azu, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa haqqul ibadi ala Allah? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi su bauta mai shi kadai, ga su tara komi da shi. Wai a ga cewa wagga wai ɗan bayani wa wai ɗan kaɗan ne, wai duk ya bi su ya rikita, duk taron su wai duk sun ka rikice, an ka rasa wanda zai hidda su da wuta ya yi bayanin abin nan gaskiya ne, ga yadda ake nufi, kuma sun san yadda aka nufi, amma sun dabirce, sun takwalce, ba abin da suka yi sai baƙin ciki, sai an ƙone masallacin Lukuwa. To duk mai afurin ƙone masallacin gaba mu ba kowa hankuri ba, amma wallahi ya taho, amma kuma in zai tahowa ya taho ba da ne komawa ba, shi ya yi sauƙi gare. Don wallahi ba mu yin kwance, ka zo ka ji ma wasu daga cikinmu, ka zo ka rosa masallaci ko ka ƙone, muna zaune muna dubin ka. In kan ka gama da mu mun mutu, wannan ga masallaci nan ka kashe ko ka ƙone, amma muna da rai, wallahi masallacin ga gani nan bari nan, ba ka iya komi da masallacin ga. Ya tsone maka ido, ya hana ka bacci, ya sa ka ciwon kai, ya sa ka ciwon ciki, ya sa ka tunane, ya sa maka hawan jini, sai dai ka mutu akan masallacin ga. Wallahi kana gani ne nan, kana bari ne nan. Yadda masallacin Shehu da na Bello ba su rosuwa, wallahi masallacin ga bai rosuwa. In ko kana iya roshe masallacin ga, to fara roshe masallacin Shehu da na Bello sannan kai wannan. Amma wallahi da kasan baka rosa masallacin Shehu ba, baka rosa masallacin Bello ba, ba kona su ba, wallahi masallacin Lukuwa bai ƙonuwa, bai ƙonuwa, bai rosuwa. Kuma baƙin cikin ka kullum gaba ya kai. Kullum masallacin ga ƙara jama'a Allah kai masallacin ga. Ka zo ba in ka zo juma'a uku sun ka hurce, ka dawo sai ka ga bambanci. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Kullum ganin baƙin huskoki kake waɗanda baka saba da ganin su ba. Ai Allah ne ke gargaɗo su. Amincewa da abin da ake kira shi yasa suke tururuwa suna tahowa. Ka dubi wa'azozinmu yadda Allah ya ɗaukaka wa'azozinmu a yau. Ko ina gayyata wa'azi aka yi muna, ko ina. Layi layi na wa'azi da ake neman mu wa'azi har sun yawa da cikin gari da ma ƙauyuka. Don sun gamsu da abin da ake cewa, sun gamsu da da'awar. Kai an nan takwalce ba gane ta ba, kana fama da raggan banza da yi ga kanka. To duk wanda bai da sunna, duk abin da ya sa ai aikin banza ne. Ka samu wani sarki na gargajiya inda aka mace-mace a wuri ne, wai mutum, wai mu ne, ai duk wuri guda wai masallacin Mabera kawai na ake zuwa nan, kulle-kullen da aka yi duk ya ƙare akan shi. Duk tunani ya ƙare akan wannan masallacin. Sarakunan gargajiya masu haɗa da sunnan manzon Allah, masu haɗa da addinin musulunci, babu abin da ya tsone musu ido in ba musulunci ba. Wai masallacin ga coci-coci waɗanda a cikin garin ga baka iya ƙirga su. Cocin da a Sokoto ta yi masallatan Sokoto yawa, amma baka damu da ko guda ba. Masallacin gade ka damu da shi. Ka sa kanka inuwa, ka hutar da kanka, ko ka wahalar da kanka ko ka hutar da kanka, ba cin nasara ka kai ba, ka huta. Allah madaukakin sarki ya ce qul ud'ul ladzina za'amtum min dunihi la yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala ta'wila ulaika allazina yad'una, waɗannan da masu kira suke kira, waɗannan da mushrikai suke bauta ma, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su fa neman wasila suke zuwa ga Ubangiji su. Menene wasila ya jama'a? Aikin ƙwarai da ke kusantar da kai ga Allah.
Su wa bincike ɗaya suka su samu mi a sunna annabi, mi a aikin ƙwarai wanda Allah ya da shi, mi za kai ka samu kusanta ga Allah. Su iyaka tunanin su kenan da ƙoƙarin su. Kai ko kana nan kana kiran su, kana neman kusanta zuwa gare su. Ayyuhum aqrab, wane ne cikin su zai samun kusanta ga Allah? Kowa ne ma yake, kowane su nema yake zan shine mai kusa ga Allah. Wa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan rahama Allah. Yadda kuke fatan rahama Allah, in kuna fatan ta haka nan suka fatan rahama Allah. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar ubangijinka ya kasance abin tsoro. Wannan aya malamai suna magana akan mi ta sabka. Wasu suka ce ta sabka ne daga waɗannan akan waɗannan da ke kiran Isa, masu kiran Uzairu suna bauta mai, masu kiran sauran mutanen kirki, suna kiran mutanen kirki suna bauta musu. To su aya ta sauka game da su. In ka kira Isa, Isa neman yake abin da zai kusantar da shi ga Allah. In ka kira Uzairu, Uzairu neman yake mi zai ya kusantar da shi ga Allah. Ko ko a'a, wasu mutane ne da ke bauta aljannu, suna mushrikai. Aljannun sai sun ka musulunta, su ko ban san sun musulunta ba, sai sun ka ci gaba da bauta musu. Shine Allah ka gaya musu, to waɗannan da kuke kira yanzu sun musulunta, su habi da kusanta suka ga Allah, ku ko kuna nan ba ku bar bautar su ba. Mala ya ce qala ta'ifatun min as-salafi, wasu ɓangaren jama'a daga cikin salafawa suka ce kana aqwamun, wasu mutane sun kasance yad'unal mala'ikata, suna kiran mala'ikun Allah, wal anbiya'a, suna kiran annabawan Allah, wal masiha, suna kiran annabi Isa, wa Uzair, suna kiran Uzairu, wa ghairahum wa ghairahum da sauransu. Fana Allahu an zalika, sai Allah ya hana daga haka, ya ce ba a kiran kowa in ba Allah ba, ku dawo ga Allah shi kadai. Wa akhbara ta'ala, sai Allah ya ba da labari cewa anna ha'ula'i, waɗannan da kuke kira ɗin nan fa, mala'ikun nan da kuka kira, annabawan nan da kuka kira, annabi Isa nan da kuke kira, Uzairun nan da kuke kira, sauran mutanen kirkin nan da kuka kira fa, to dukansu fa yarjuna rahmatallahi, rahama Allah suke nema. Su fa son suka samu rahama Allah. Su ba wanda suke kira in ba Allah ba, ba wanda suke bauta in ba Allah ba, shi kadai rahama Allah suke nema. Wa yakhafuna azaba, kuma suna jin tsoron azabar Allah. Wa yataqarrabuna ilaihi, suna neman kusanta zuwa ga Allah. Kowannen su nema yake, yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab, kusanta suke nema ga Allah ta hanyar yi ma Allah da'a. Wa annahum la yamlikuna kashfa durri, sannan kuma ku sani su waɗannan da kuke kiran nan, mala'ikun ne, annabawan ne, salihan ne, waliyan ne, la yamlikuna kashfa durri, ba su iya kuranye cuta, su jaye cuta, anid da'ina, daga waɗannan da ke kiransu, ba su iyawa. Don haka wala tahwilahu, kuma kamar yadda ba su iya jaye cutar gaba ɗaya, kuma ba su iya canza mai wurin zama, juyar da shi, anhum, daga gare su. In Allah ya jarabe ka da cuta, to fa su ba za su iya juya cutar nan daga gare ka su mai da ita ga waninka ba, su juye shi da gare su zuwa ga waninsu, ba su iyawa. Wa qad ta'ala, haƙiƙa Allah ya faɗa, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce Ma kana li basharin, ba shi yiwa ga wani mutum, daɗa kowane irin mutum ne, an yi utiyahu Allahu likitaba, Allah ya bashi littahi matsayin yana annabi, ko Allah ya bashi ilimi matsayin mallamin addini, ya bashi ilimin littahi, ya sanar da shi alkur'ani, wal hukuma, ya bashi sanin hukunce-hukunce, wan nubuwata, Allah ya bashi annabci, shi annabin Allah ne. Sun mai ƙolo lin nasu kunu ibadan li, sannan ya ce mutane ku zo ku bauta mini, ya ce a zo a kira ni. Bai yiwa annabi ya ce a bauta mai maimakon ya ce a bauta ma Allah. Ba yiwa ga kowane mutum ya yaga min dunillahi, koma da bayan Allah. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai abin da yake cewa, yana cewa ku zama bayin Allah masu bautar Allah, ku zama bayi masu bauta ma Rabbu, mansubu ila rabbi, rabbaniyyin, bima kuntum ta'lamun, bima kuntum tu'allimun alkitaba, saboda karantar wadda kuka malitaye, kuka karantar da alqur'ani, kuka tafsirin alqur'ani. Me ya kamata ku ce mutane? Ku zama bayin Allah, ba ku zama bayina ba. Wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna darasi, kuna karatu, ga ku kuna ta karatun alqur'anin Allah, kuna ta karatun hadisan manzo Allah na tauhidi. Ai bai yiwa ga duk mutumin da haka nan ya ce a zo a bauta mai, sai dai ya ce a bauta ma Allah. Wala ya'murukum, wala ya'murukum, kuma Allah bai horon ku an tattakhizul mala'ikata, Allah bai horon ku ku riƙi mala'ikun Allah arbaban, ku riƙi mala'ikun Allah wan nabiyina da annabawa arbaban, iyayen gida. Allah bai horon ku cewa ku bauta ma annabawan Allah. Allah bai horon ku ku bauta ma mala'ikun Allah. Don haka bautar da kuka yi ma mala'iku da bautar da kuka yi ma annabawan Allah ba fa Allah ya hore ku kai ba. Kiran da kuka yi ma manzon Allah da Annabi Isa da sauran annabawa ba fa Allah ya hore ku kai ba. Allah bai horon ku da wannan. Wala ya'murukum, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah bai horon ku ku riƙi mala'iku, kuma Allah bai horon ku ku riƙi annabawa arbaban, alloli, ku rinƙa bauta masu, ku rinƙa ba su sifohin Allah, ku rinƙa ba su sifohin Allah. Allah bai horon ku da wannan. Ba'ad ayi amurukum bil kufri, sai Allah yake bayyana muku hukuncin wannan kahirci na kiran wa annabi kahirci na kiran annabi ma ba wani ba, kiran annabi kahirci na ko wani annabi daga cikin annaba daɗa balle wani mutum wanda ba annabi ba. Sai Allah ce ayamurukum bil kufri, shin suna horon ku da kafirci da kiran wani Allah? Su Allah zai hore ku da kafirci? Allah zai ce ku kira annabi, ku kira annabawa, ku kira mala'iku, ku kira shehunnai da waliyai da salihai? Allah zai hore ku da ku yi wannan bil kufri, da kafirci? Allah zai ce ku yi kafirci ba da iz antum muslimuna, bayan ko kun riga kun musulunta? Allah ba zai yi a kira ku zuwa ga kafirci ba. Saboda haka yayin wa musulmi, mu abin da adda'awan mu a tsayar da Allah shi kadai, a bar shi da haƙƙin shi. Gakka ɗauki Allah haƙƙin Allah ka ba wani, sifohin Allah ka bar Allah da sifohin shi, gakka ɗauki sifar Allah ka ba wani. A tsayar da tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma' wa sifat, shi a abin da a kiran mu. Kuma wannan misali da muka bai, ai mai hankali ma ai yana iya gano shi, balle mai ilimi ba, balle wanda ya karatu ya gane addinin Allah, cewa ba a tawassuli da annabi kamar yadda ba a tawassuli da bola. Mi an ruhuwa ciki, mi abin da ba a ganewa cikin wannan? Abin da aka so ka gane, ba a rantsuwa da wani Allah, ba a bauta ma wani Allah komi girma ne. Kamar yadda ba a bauta ma wani Allah, ba a rantsuwa da wani Allah, ba a tawassuli da zatin wani Allah komi wulaƙanta shi. To in aka ce ko Annabi da shi ya fi kowa ƙolin daraja, aka ce ba a tawassuli da shi, ma'ana da zatin shi. Aka ce kuma ba a rantsuwa da shi, ba a duk wani abu wanda an na bauta ba a yi mishi, ba a kira ne. Kamar yadda mahi ƙasƙancin abubuwan halitta ba a kiransu, ba a bauta musu, ba a rantsuwa da su, ba a tawassuli da su, to haka ba a yi da wanda ya kowa daraja, ya kowa ɗaukaka. Ba ana nuhin rage ma annabi daraja ba ne, a'a, ai wannan gwada muku na aka yi annabi ya kowa daraja. Shi a abin da aka karantar da ku, amma kun ka takwalce, kun ka dabirce saboda wata manufa da a cikin ku. Ai wagga karantarwa ce, to annabi ho ya yi kowa daraja, to amma kuma game da janibin Allah ba a kai shi kusa ga Allah, balle a daidaita shi da Allah. Abin da ake so ku gane kenan. Yadda annabi da ɗaukaka shi da darajar shi ba a ainihin daidaita shi da Allah, kamar yadda abin da ya komi zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, bola ko najasa ba a bauta mata. To da kasan ba a bauta ma najasa, haka ba a bauta ma annabi. Abin da aka so ka gane kenan. Annabi halitta ne maɗaukaki, najasa halitta ce ƙasƙantatta. To yadda ba a bauta ma najasa, haka ba a bauta ma annabi. Abin da yake so ka gane kenan. Kuma Allah yana so ya bada misali, komi ɗaukakan wuri ba a bauta mishi. Sai Allah ya bada misali da wurin da ya komi ɗaukaka, shine Ka'aba. Allah ya ce falyabudu rabb hadhal baiti, su bauta ma ubangijin ɗaki. Wani ɗaki ya komi daraja cikin ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun. Duk da albarkar da aka wuri bata kai Ka'aba ba, amma Allah bai yarda a bauta ma Ka'aba ba. Allah ya ce ku bauta ma ɗakin ubangijin ɗakin, ba ɗakin ba. Don a gwada muku babu wani wuri da adda daraja wanda ake bauta ma, sai aka buga misali da Ka'aba. Don haka da wanda ya zo ya bauta ma Ka'aba da wanda ya zo ya bauta ma tutu duk ɗaya suke. Duk me a sunansu? Mushrikai. Wani Allah sun ga bauta ma? Wanda ya bauta ma Ka'aba, wani Allah ya bauta ma ko Allah ya bauta ma? Ka'aba halitta Allah ta ko ba halitta Allah ta ba? Yadda Allah ya halicci tutu, haka Allah ya halicci Ka'aba, kuma ya hana a bauta ma kowa daga cikin talikai. Abin da ake so ka gane kenan, kai takwali baka iya ganewa. Allah ya sa su gane. Allah shi fahimtar da mu. Mu aqida karantar da ita muka yi don a gane ta, kuma insha Allah ba barin karantar da ita aka yi ba. Ko ka gane ko ka gane, a ganewa aka yi. In ba gane ba, ɗanka ya gane, mu tai tare da shi. In ba gane ba, ma ta kamata gane, mu tai tare da ita. Ai duk abin bakin cikin su kenan, suna ganin ɗayan su ga suna ana kwasha suna bin aqida, shi bakin cikin su kenan. Kuma irin bakin cikin da sun kai da manzon Allah zuwa ne Madina kenan. Munafukan Allah so ga yin annabi yana ta kwasa mutane, suka yi ta wala in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal. Wallahi in mun ka dawo zuwa Madina, waɗanda aka ƙasƙantu masu daraja za su yi da ƙasƙantattu. Shi annabi baƙo ne, za a kore shi da shi da jama'a, su su zauna su da ƴan Madina. Ha? Ai baƙi na, to baƙi nake, amma mun kwashe ƴan gari. Wallahi mun kwashe ƴan gari. Baƙo ya ci gari, kana kwance kana ɗirge, baƙo ya zo ya ci gari, ba kuma abin da za ka yi. Allah shi fahimtar da mu. A nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.